A shafi na gaba.
A shafi na 20 an ba da labarin tsakanin 'yan fim da 'yan Paris, inda ake bin su da jami'an tsaro ana kama su ɗaya bayan ɗaya.
Kaji ai, wallahi ƙasar nan babu doka. Idan da ƙasar nan da doka ba za a riƙa zaluntar mutanen nan ba. Wai mutane su je su gama yin abubuwan su su kawo kasuwa za su siyar. Can wani ɗan iska ce ma zaune ya je ya ɗauka shi ma yana saidawa.
Wallahi.
Ai gara da suka yi musu haka, gara su kwashe su gabaki ɗaya su kai su kurkuku. A je wannan zancen da Allah, wannan kalan ba maganan jarumata ba ne?
Wace?
Rahama Hassan mana.
Au! Na ji labarin an ce za ta yi aure, amma a mujallar da ta fita wancan watan ta karya ta zancen ta ce jita-jita ne na mutane. Har yanzu tana kasuwa. Ko za ka ce a yi da kai ne, Imran?
Wa? Ta, jan aiki kenan. Wa ya gaya miki 'yan fim suna auren makaho? Ai su gabaki ɗayan sun gaya miki zai kana da ɗan kashi sannan. Ya tura ni nan wurin ai akwai da dai lafiya lafiya.
Salamu alaikum. Zo, ina son ganin ki.
Sanda zuwa hajiya. Ni zan tafi wajen wancan aikin.
Ɗan saya ka karɓi shayin, gashi na gama haɗawa.
Wallahi babu lokaci a sama ki banni kawai sai na dawo.
Na riga da na haɗa ko kaɗan kaɗan ko ɗan na kama.
Sai na dawo.
Allah ya bada sa'a. Salamu alaikum. Wa ke magana? Imran? Accident kuma aina? Yanzu ba fita. Wani asibiti aka kai shi? Mijina ne accident aka ce min asibiti aka kawo shi. Na tambayi staff ɗinka su suka turo ni gunka.
Yaya sunansa?
Imran.
Imran. Gaskiya ne. Ke menene matsayin ki a gurinsa?
Ni matarsa ce.
Matarsa ce. To ki kwantar da hankalinki. A yanzu aka fito da shi daga emergency. Kuma matsalar da ya samu ba wata maiwa ba ce, ya samu buguwa ne aka. Raunin da yake kansa ma mun an masa ɗinki. Ba matsala.
Zan iya ganin sa?
Ba abin da zai hana. Dan yana ɗakin jinya, mu je in kai ki. Assalamu alaikum. Saura. Zan ba shi lafiya. Bari kuma.
Sannan Imran.
Asma'u.
Ya jiki?
Jiki da sauƙi.
Mutum ya samu wani haɗari har ya bugu a ka, to yakan shafi ƙwaƙwalwarsa, kuma ƙwaƙwalwa takan shafi wani abu daga jikin ainihin jikinsa. So zai iya samun nakasa ta makancewa ko rashin sanin waɗanda ya sani a baya da makamantansu.
Don Allah likita ku taimaka mana kar ya rasa idanunsa.
A ki kwantar da hankalinki. Ita matsalarsa ta makanta yanzu ba fannin mu ba ne. Amma akwai asibitin da za mu haɗa ki da su, akwai ƙwararru akan haka. Insha Allah in suka Duba shi zai samu sauƙi. Malama, ba kuka zaki ba. Kina jina? Addu'a ya kamata ki. Idan masifa ta samu musulmi, addu'a yake. Kin ji? Ki ci gaba da masa addu'a, insha Allah zai samu lafiya.
A matsayinku na mutanen da kuka fi kowa kusanci da Imran, nake son in tabbatar muku da halin da yake ciki, don ba dalili ba ne da za a ɓoye muku, saboda ba wani kyakkyawan albishir ba ne. Sakamakon haɗarin motar da Imran ne ya sa ƙwaƙwalwarsa ta taɓu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wanda idan muka sami irin wannan, wani lokaci idan muka yi wa mutum aiki yakan samu waraka. Idan kuma aka yi rashin sa'a, wani lokacin ko an yi wa mutum aiki baya samun sauƙi, ya rasa idonsa kenan har abada.
Likita, don girman Allah karka ce mijina yana cikin waɗanda suka rasa idanunsu na har abada ba zai taɓa warkewa ba. Don Allah karka ɗora masa.
Ki haƙuri Hajiya, ba ni na ɗora masa ba. Sakamakon binciken da muka yi ya tabbatar mana da cewar Imran ba zai warke ba. Kuma ko da kun ci gaba da bibiya, ina tabbatar muku da cewar za ku yi ta asarar kuɗinku ne, kuna wahala. Ba wani likita da ya isa yi wa Imran magani ya warke. Shi ne gaskiyar magana. Na zo ne don in gaya muku gaskiya.
Subhanallah. Wato likita, daga yin hatsarin mota a ce Imran ya rasa idanun shi. Wato ainihin ya daina gani kenan? Anya babu sihiri a cikin wannan al'amarin?
Ba sihiri aka yi masa ba Alhaji, hakan daman ya saba faruwa.
Sai haƙuri Alhaji, haka Allah ya kaddara.
Watan Alhaji, a cikin kowanne sashi na idon mutum akwai wani abu da Bature yake kira da retinal detachment. Wannan wata jijiya ce siririya wadda take bayan ido, wacce ita ce take aikawa ƙwaƙwalwa saƙo duk abin da ɗan adam ya gani. Watan idan wannan jijiyar ta samu lahani, mutum baya iya ƙara ganin komai da idanunsa. Da zarar mutum ya samu haɗari, wannan jijiyar ta taɓu, to shi kenan tun daga wannan lokacin sai ga mutum ya samu matsala a idanunsa, ya daina gani gaba ɗaya. Sau da yawa mutane sukan haɗu da wannan haɗarin, ko wajen buguwa, ko wajen faɗuwa, wani abu dai da zai taɓa kan mutum mai tsanani. Mutum idan ya samu wannan yakan faru da wannan matsalar.
Likita, kana nufin ka gaya min shi Imran ya zama makaho kenan, ba zai ƙara gani ba?
Haka ne Alhaji, gaskiya na gaya maka. Idan kuma kana ganin ba haka ba ne, kwa iya tuntuɓar wani likita, saboda akwai asibitittuka da yawa a cikin garin nan, wataƙila a dace. To, Allah ya sauke. Alhaji, sai
Sama'u, ki haƙuri ki daina kuka. Abin da ya same ni muƙaddari ne daga Allah. Kuma yana da kyau a wurin kowane musulmi ya miƙa wuya, ya karɓi kowace irin
Samu abin da kika samu cikin ki.
Eh, a'a, daman ina jiran Imran ne sai ya dawo.
Yanzu na sai Imran ya dawo, sannan zai kawo miki abin da za ki karya. Ba zan yadda ba, ni ba zan bari yunwa ta kashe ki ba. Dama ni abin da ya kawo ni saboda mun riga mun yi magana da mahaifinki. Imran ya zo ya hida abin da duk ya kashe a aurenki. A maida mishi abu ne ya sauƙaƙe maki.
Haba, haba Umma, wannan wace irin magana ce? Da wani Imran zai ji? Da larurar da ta same shi koko da wannan mummunan magana mai tada hankali? Don Allah.
Asama'u, kada ki manta mu ne iyayenki, mu muka haihe ki. Mu ke da ikon mu gindaya miki kowane sharaɗi. Rabuwarki da Imrana ita ce mafi alkhairi a gare ki.
Ba alheri a cikin wannan batu da kika zo min da shi.
Wannan shine mummunan haɗari da nake gudu rayuwata kar ta ci karo da shi. Gaskiya Umma, ki janye wannan magana tun kafin Imran ya ci.
Dole, dole ne Imran ya san halin da ake ciki. Saboda ya zama wajibi dole ya sake ki. Ba zai yiwu ba mu sa miki ido ki ci gaba da zama da nakasashe mu saki makaho, bai yiwu ba.
Umma, wannan lalurar shi ma Imran fa ba a san ran shi wannan lalurar ta same shi. Kuma babu wanda ya fi ƙarfin jarabtan Ubangiji. Kowa hakan za ta iya faruwa da shi. Saboda haka yanzu Imran taimakon mu yake nema, ba mu guje shi ba, Umma.
Ke ba zowa ne nan ba don kiman wa'azi ko mi jayayya ni da ke. Zowa ne in gaya maki hukuncin da muka yanke ni da mahaihinki. Idan ya dawo ki gaya mashi. Kin ji abin da na gaya maki? To.
Umma, dan Allah, Umma, ki ma Abba magana. Umma, a janye wannan al'amari.
Ya kuka yi da ita?
Yadda hanyar da muke so su rabu ba za ta yi da su rabu ta wannan hanyar ba. Sai dai kawai a sake hanya.
Banni da ita. Tunda haka ta saba. Dama mun ɓullata wannan hanyar ne ko za ta fahimci abin da muke nufi. Amma tun da taki da kaina zan je in samu mijinta. Lallai sai ya sake ta.
Hello, assalamu alaikum. Da wa nake magana? A'a. A'a, ɗan Ali. A lafiya lau wallahi, da sauƙi alhamdulillah. Eh, ina gida. To sai ka zo. Na gode, na gode sosai fa.
Imran, na bar kai kaɗai ko?
Wallahi kuwa.
Kai haƙuri, yanzu ne kusan gama wannan.
Wai aiki mai kike tun da zan?
Ina gyare-gyaren ɗaki ne yanzu, kuma wanke-wanke zan yi.
Ai aiki lafiya.
Salamu.
Abba, san da zuwa.
Sanda zuwa, Abba.
Na kwana.
Lafiya. Muna lafiya.
Na kwana, Abba.
Ke shiga ciki, za mu magana da mijinki. Ibrana.
Na'am, Abba.
Ina son ka buɗe kunnenka da kyau. Ka saurare ni. Kamar yadda ka zo gida cikin girma da arziki, ka neman auren ‘yata na baka, haka nake son mu sake bi cikin girma da arziki ba tare da mun kai ruwa rana ni da kai ba. Ka dawo min da ‘yata gida.
Abba, ban fahimci me kake nufi ba.
To, bara in buɗe maka ƙarara yadda za ka fahimce ni. Abin da nake so in sanar da kai a nan shine Asma'u ‘yata ba za ta ci gaba da zama da kai ba. Ina son ka sawaƙe mata, saboda a yanzu kana cikin lalura wadda ba za ka iya riƙe ta ba. Ba za ka iya riƙe kanka ba, balantana kuma ka riƙe wani. Shi yasa nake so ka sawaƙe mata.
Abba, wannan magana da ka zo min da ita yanzu ta yi matuƙar gigita ne. A iya sani na ni, tun da nake da Asma'u ba ta taɓa min ƙorafi akan wani abu ba tun san da wannan larura ta same ni.
Me ya faru haka?
Asma'u ba za ta yi maka ƙorafi ba, domin ka riga ka mallake ta. Amma mu iyayenta dole mu yi ƙorafi don baka mallake mu ba. Ina son shaida ma tun cikin girma da arziki ka sake ta kafin in bullo ma ta hanyar da ba girma ba arziki za ka sake mun yata.
Abba, ni maraya ne. Don girman Allah ka taimake ni kada ka raba ni da Asma'u. Abba, ba ni da kowa, ba ni da 'yan uwa a nan kusa. Babu wanda zai iya kula da ni. Don Allah ka taimake ni Abba.
Ibrahim, wannan ai ba abin damuwa ba ne. Idan ka sauwaƙe mata ni zan baka kuɗi. Ka faɗi ko nawa kake so sai in baka ka auro wata wacce za ta ci gaba da kula da kai. Amma ƴarmu ba za ta ci gaba da zama da maskini ba. Ka ji na gaya maka. Amma fa in kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. In ka ki da tsiya-tsiya za ka sake ta kuma ka rasa kokobo. Na tafi.
Abba. Abba. Abba.
Ni ba abbanka ba ne, ka nemi wani.
Har ya tafi ne?
Ya tafi.
Me ya ce maka?
Ke haƙuri Asma'u. Ba magana ba ce mai daɗin sauraro.
Na sani Imran, na san ba magana mai daɗi ne ta kawo Abba wannan karon ba. Don Allah ya kuka yi da shi?
Asma'u, ki shirya. Mu tafi gidanku yanzu.
Gidanmu kuma? Me za mu yi a gidanmu Imran?
Ba maganar nan ba ce, magana ce ta can. Mun je za ki je.
Na tabbata akwai abin da yake faruwa shine dalilin zuwan Abba. Don Allah me ke faruwa?
Ba shi da wani amfani sanar da ke abin da yake faruwa yanzu. Ki dai kawai ki saka a zuciyanki cewa idan muka je can dukkanin abin da zai kasance Allah ya sa shi ne alkhairi. Ina jiran ki. Ki shirya, ina jiran ki.
Zuciyata tana raya min akwai mummunan abin da yake shirin faruwa da mu. Allah ya sa ba abin da nake tunani ba ne.
Sannan ki da 'yan mata. Sannu ko?
Kai ma sannu.
Dala zan iya zama a nan?
Ba matsala.
Ni kam kamar na san ki.
Ba mamaki, a ina kenan?
A jami'ar da na karatu.
Ba ni ba ce, don har yanzu ko primary school ban gama ba.
Na lura da ke akwai zaulaya.
Gaskiya na faɗa maka, ba zoliyan ka nake yi.
To shikenan. Tunda na kasa tuno inda kike, za ki iya faɗa mun ko ke wace ce? Wataƙila zan iya tuno inda na san ki.
Ni ƴar nan kasance.
Na san ke 'yar ƙasar nan ce. Ina nufin adireshin.
Address ɗina kuma? Me za ka yi da shi?
Kin san yanzu lokacin damuna ce. Ba mamaki in biyo ta wajen unguwar ku ruwa ya tare ni haka ko ya sauko. Kin ga idan na san gidan zan iya shiga cikin gidan ku in fake.
Ayya, kaga gidanmu kuma ba inda ake fakewa. Kawo ku address ɗina ba zai maka amfani ba.
To shi kenan. Amma dai zaki iya bani lambar ki ko? Kin ga wata rana idan ina so in ɗan yi tsokana ko in yi raha, kawai sai in danno miki kira.
Kai wallahi ka cika wayo, ba ni wayan kan sa maka nan ba.
Yawwa. Ko kefa har na ji ina son ki wallahi.
So kuma? Za ka ga Asma'u.
To da nake ma.
Lokaci ya nuna mini kin zama